Duk da cewa babu wani bayani kan rayuwarsa ta sirri saboda matsayin aikin soja, waɗanda suka san shi sun bayyana shi a matsayin mutum mai natsuwa da basira da jajircewa. An haifi Laftanar AM Yerima a Kaduna, ya kuma taso a garin Kaduna, kuma ya fito ne daga yankin da aka sani da samar da shugabanni masu juriya da ladabi. Musulmi mai alfahari daga arewacin Najeriya, Laftanar Ahmad Yarima ya fara karatun jami'a a shekara ta 2011 a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kafin ya wuce zuwa fitacciyar makarantar horar da sojoji wato Nigerian Defence Academy NDA Kaduna. A nan NDA ne ya samu horo mai tsauri ya canza shi daga farar hula zuwa jami'in soja. Bayan kammala karatunsa ne aka naɗa shi matsayin laftanar a rundunar sojan ruwa ta Najeriya. A matsayin laftanar, muƙamin da ke daidai da kyaftin a rundunar sojojin ƙasa, Laftanar Yarima yana da aiki mai girma. Ya yi aiki a kan jirgin NNS Kada, jirgin sintiri na zamani da aka yi amfani da shi wajen yaƙi da fashin teku, tsaron ruwa da kare muhimman albarkatun man fetur a tekun Gini. Laftanar AM Yarima na wakiltar sabon ƙarni na jami'an sojojin Najeriya ƙwararru masu ladabi, kuma sojoji da ba sa jin tsoron tsayawa akan gaskiya ko da a gaban masu iko. Duk da cewa yana ci gaba da aikinsa cikin natsuwa, a yanzu sunansa ya bazu a ƙasa baki ɗaya. A ranar 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 a unguwar Gaduwa a birnin tarayya Abuja, abin da ya faru a matsayin aiwatar da umarnin dakatar da gini ya rikide zuwa muhawara mai zafi da ya fice a kafafen sada zumunta na zamani. A yayin muhawarar da ya yi da ministan birnin tarayya Abuja wanda aka watsa a talabijin da kuma kafafen sadarwa na zamani, ministan Abuja Nyesom Wike ya kira Yarima a matsayin wawa. Yarima ya amsa da ƙwarin gwiwa, "Ni ba wawa ba ne ranka ya daɗe. Ina aiki bisa umarnin manya." Ya ci gaba da nuna natsuwa yana mai cewa filin an mallake shi ne bisa doka kuma ya ƙi ya yi masa shiru. Laftanar Ahmad M. Yarima, jami'in rundunar sojan ruwa na Najeriya wanda ya tsaya kai da fata a gaban ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, ya yi muhawara mai zafi a Abuja, ya zama sananne a ƙasa cikin lokaci ɗaya. Yarima ya nuna ƙarfin hali da natsuwa a gaban ministan da yake cikin fushi, abinda ya sa aka yaba shi a matsayin alamar ladabi da jarumta da kuma gaskiya a aikin soja. Ga ƙasa da ke neman jarumai a cikin kayan soja, Laftanar Ahmad Yarima ya zama fuskar jarumta mai daraja a Najeriya.